Wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau kwanan wata 21 ga watan Zulqa'ada, ko 20 ko 20 ne ko 21, ha 20 ko ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1436 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 4 ga watan 9 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Muna darasi 35 a cikin littafin albarka na Ashama'il Muhammadiyya, littafi da yake magana akan sifofi da halaye da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda Imamu Tirmidhi ne ya wallafa shi. Yau za mu tashi babu ma ja'a fi sifati kalami Rasulillahi sallallahu alaihi sallama fi shi'r, babin da ke magana akan sifar maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama fi shi'ri, ma'ana a cikin waƙa. Abu na farko shine yana da kyau al'ummar musulmi su sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya waƙa, kuma manzon Allah ba mawaƙi ba ne, kuma waƙa ba ta dace da shi ba, waƙa ba ɗabi'arsa ba ne. Amma an ɗan samu wasu riwayoyi da suka zo da wasu maganganu wato makamanta haka ɗin, cewa ya faɗi wata magana da ta yi kama da ta waƙa, amma ba wai ya yi magana wace waƙa ce ba. Waƙa kala-kala ce. Akwai waƙa da take tattare da zambo, sukan wani kenan, da taɓa wani. Akwai waƙa da take tattare da gazal. An ce gazal shine maganan mata. Waƙoƙi na Larabawa na jahiliya sun sifantu da sifar gazal. Galiban in za su yi waƙa to sai sun yi maganan mata. Da wahala cikin mawaƙan Larabawa a ga mutum yana waƙa bai shigar da maganganu irin na mata ba. An ce maganan mata wato maganganu kamar na da ya shafa wato harkar mata dai, wani lokacin batsa, wani lokacin kuma dai magana akan soyayya ko ƙaunar mata. Akwai waƙoƙi waɗanda suke babu kiɗa, babu waƙa, babu rawa a ciki, maganganu ne masu kyau waɗanda babu wani abu na illa a addinance. Wannan ba haramun ba ne don an yi su ko an saurare su. Duk waƙar da take babu kiɗa a ciki, sannan duk waƙar da babu zambo ko cin mutuncin wani ko habaici ma wani, wannan ba haram ba ne don mutum ya ji ta ko ya yi ta. Amma irin waƙoƙin su Halliru Aƙilu kenan a nan mu a Hausa, waƙoƙin da ake yin su a rubuce, za ka ji wani lokacin ana rera su amma babu kiɗa a ciki. Wannan dan mutum ya kunna a rediyo yana saurara ya ji ƙwarewa ta Hausa da wa'azi da faɗakarwa wani lokacin, ko bayani da ya shafi harkokin rayuwa, wannan duka ba laifi ba ne. Akwai su suna nan da yawa mawaƙa masu irin wannan, mutum zai iya ji. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi wannan ɗin ma baya yi, wannan wanda muka faɗa baya yi. Sannan kuma ballantana waƙa da ta shafi kiɗa, duka wannan haramun ne.
Na yi wannan bayanin ne saboda akwai waɗanda za ka ga addinin su yana tattare da waƙa da kiɗa. Akwai wadda har a masallaci ma za ga suna yi. A masallaci za ga suna yi. Ko kwanan nan akwai wanda na ga an turo ana nuna ma wani babban malami ne a ɗaya daga cikin ƙasashen nan, wa Indiya ne ko a ina ne ban sani ba, yana zaune da ɗalibansa a masallaci kamar haka, an shimfiɗa masa kujera ƙatuwa da rawaninsa da komai da carbinsa a hannu. An yi da'ira ana kiɗa sosai a masallacin, ana tsalle, yara suna wato rawa. Yana zaune ana zuwa, sai ka zo da ana kiɗan nan ana rawa har ka zo har gabansa ka gaishe shi, sai kuma ka juya da wannan rawan. Kuma a cikin masallaci shi ma wai da sunan addini ne. Akwai waɗanda a masallaci za ga suna kaɗe-kaɗen ganguna, shi ma da sunan addini ne. Ko kuma a wuraren tarurruka a yi kiɗa kaga mutane suna rangaji, shi ma da sunan addini ne. Annabi bai taɓa yin wannan ba. Kuma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ya ce ba mu koya masa waƙa ba, kuma bata dace da shi ba, shi manzon Allah waƙa din. Zikiri aka bashi da Qur'ani mabayyani. Kuma Allah ce wa ma huwa bi sha'ir, manzon Allah ba mawaki ba ne. So kada wani ya ɗauka cewa waƙa ɗin nan wata abar yabo ce, ko wani abun so ne, ko wani abu ne da yake yana da alaƙa da addini, ta yadda in mutum ma baya yin sa wataƙila a ce addininsa bai yi ba. Inda waƙa wata aba ce ta a zo a gani da za a yi addini da ita, ai da an samu su Abubakar duk su zama mawaƙa, su Umar duk su zama mawaƙa. Shi yasa sai aka samu mawaƙan da suke waƙan ma ta halal a zamanin annabin ba su da yawa, irin su Hassan bin Thabit. Su kuma waƙa ne da suke yi kamar yadda na gaya mun, babu kiɗa a ciki, babu rawa a ciki, maganganu ne kawai amma a tsarin waƙa. Suna mai da martani ga kafirai da suke cin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam, suke cin mutuncin musulunci ta hanyar waƙa. Su Khansa'u, su Abdullahi bin Rawaha, su Ka'abu dan Malik, duk sun iya wannan. So ya kamata mutane su kula da wannan, su fahimci shi yana da muhimmanci ƙwarai. Kuma haramun ne jin kiɗa da waƙa. Mutum ya kunna rediyo ko a motarsa ko a gidansa ko a wurin zamansa ya kunna kiɗa yana ji, wanda daga nan ne za ka gane raunin mutanenmu da yawa. Muna da rauni a wannan janibin, ka ga mutum da mutuncinsa amma yana jin kaɗe-kaɗe. Haramun ne jin kiɗa, haramun ne. Ya zo a cikin asar sahihi cewa duk wanda yake jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ranar tashi alƙiyama za a narka masa dalma, a tsiyaya masa a cikin kunnensa da yake jin wannan waƙe-waƙen da kaɗe-kaɗen, a narka mai dalma. Ka san dai ko a ɗan yatsanka ne za a sa maka dalma ba za ka iya ɗauka ba. A janye wutan nan malam, tana mun azaba sosai, a ja ta baya. Ko kuwa karam kalla, ko kuna zaune cikin sanyi, ni ina ta gumi. Eh, janye ta baya can, ta kalli nan ɗin, ba wai ba ta kalla ba, amma ta yi baya. Ka ja ta baya sai ka jona mana kai tafiyar ka kawai, kana ta azabtar da mu. Baya za ka yi da ita. Da asuba in zo ina ta gumi? Ai gaskiya ne. So mu kula da wannan, kada mutum ya zamanto yana yin sakaci, ya je ya ɓata addininsa, ya sani ko bai sani ba.
Kar mutum ya zo ya rinka kunna wannan waƙe-waƙen, kuma sharrin su idan mutum ya saba da jin su ma iya barin su. Wayoyin mutane a cike suke da waƙe-waƙe. Wani yanzu kiran sama idan za a yi waƙa ce sosai da kiɗa, gagagab gagagab rakakab rakakab, da shi ake kiransa, kuma yana ganin kamar wannan burgewa ne. So ya kamata mutane da Allah mu waye, mu yi abin da zai kuɓutar da mu a addininmu. Ko a rediyo ne kake ji in an kunna sai ka, ko kana jin labarai ko wani program aka sa waƙa sai ka kashe ko ka rage fawa, shikenan in sun gama sai ka buɗe, don kai baka da buƙatar jin shi. Amma wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi duk mutumin da yake kunna kiɗa yana ji, wallahi ya sani, wallahi a gaban Ubangiji zai tsaya sai ya yi bayani, ko ka ji da yawa ko ka ji kaɗan. So ya kamata mu kiyaye dan addinin nan. Kun ga ana lura da waɗannan abubuwan, da baki da hanci da ido da kunne, duka sai an tambaye mu a kansu, da hannunmu da ƙafafuwanmu da farjojinmu, za a tambaye mu akan abin da muka yi. So ba musulunci ba ne jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ɗin nan, ba kuma addini ba ne. Malamai ma suna cewa yusqitul muru'a, yana zubar da mutunci. So duk hadisan da za mu kawo a nan ba su ma shafi wannan babin ba, irin in an yi maganar waƙa a nan da aka ce annabi ya jefa wata kalma irin a cikin maganar waƙan wani, to baya cikin waƙe-waƙe ma na kaɗe-kaɗe. Duk sahabbai ma ba wanda ya kiɗa da waƙa. Na gaya muku irin waƙoƙi ne irin su kamar na su Halliru Aƙilu ɗin nan. Shine kaga wannan ku babu ƙazanta a ciki daidai gwargwado. Allah ya gane da mu. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن المقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: قيل لها: هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يتمثل بشيء من الشعر؟ قالت: كان يتمثل بشعر ابن رواحة، ويتمثل بقوله: ويأتيك بالأخبار ما لم تزودي. حديث إمام الترمذي، حديث حسن. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shin yana yastashhidu, shine yatamassal, yana kafa hujja idan ya zo magana, yana amfani da maganan mawaƙan lokacinsa ya kafa hujja da wata kalma da mawaƙinsa wanda yake zamanin shi kenan nake nufi ya faɗa, ko baya yi? Ta ce yana yin haka. Kana yatamassalu bi shi'ir ibn Abi Rawaha, ibn Rawaha, yana ainihin wato kafa hujja da kawowa a matsayin labari na waƙoƙin Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi bin Rawaha ɗaya ne daga cikin wato mawaƙa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa yatamassalu bi qawlihi, yana kafa hujja, shine yatamassal yastashhidu, yana kafa shaida da maganarsa, wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwadi, yana faɗin wannan. Tambaya akai wa Nana Aisha, kuma ya kamata ta bayar da amsa, Allah ƙara mata yadda da aminci. Shine ta kafa hujja da abin da annabi yake faɗa na wannan wa ya'tika bil akhbari malam tuzawwadi na Abdullahi bin Rawaha. Wato abin da ake nufi da wannan ya'tika bil akhbari malam tuzawwadi shine da sannu yau da gobe, kwanaki da rayuwa za su zo maka da labarin da baka tanade shi ba. Tuzawwadi daga azzad ne. Azzad kaman zadu safari, guziri na tafiya. Wannan ko mu ma mun sani, yau da gobe tana iya zuwa maka da abin da baka san shi ba.
Yau da gobe zai nuna ya kawo maka labarin da baka tanade shi ba. Yanayi zai sa a yi wani abu, a zo a baka labarin da baka tanadi neman shi ba. To shine wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwadi. To yakan kafa shaida da irin wannan magana da wannan sahabi na sai yake faɗa. Amma ba wai manzon Allah ya rera waƙa ba ne. Abinda ake nufi, yana amfani da hikimomin mawaƙa. Abinda mawaƙi ya faɗa akwai hikima a cikin, annabi shi ma yana kafa shaida da shi. Abdullahi bin Rawaha yana cikin sahabban da suka musulunta tun a shekara ta farko. A mutumin Madina ne, Ansari Khazraj. Dukkan futuhat al-islamiyya da aka yi ya halarce su, ya kukuka har sai da ya shahada. Allah ya ɗauki ransa, ya mutu a wani yaƙi da ake ce da shi Ghazwatu Mu'ta, Ghazwatu Mu'ta, shekara ta 8. Kuma a wannan Ghazwatu Mu'ta din shine kwamanda, aka naɗa shi zamanto jagoran yaƙin. Allah ya ba shi shahada, ya ba musulunci kariya da harshensa da Allah ya ba shi, kamar yadda ya ba musulunci kariya da takwabinsa da Allah ya ba shi na ƙwarewa a yaƙi. To masu waƙa, 'yan uwana, suna da hikimomi a tattare da su. Waƙa fasaha ne, basira ne, ba kowa ma yake iya yi ba. Dan in wani mawaƙi ya zo ya shirya wani abu, abun zai baka mamaki ƙwarai da gaske. To baiwa ce Allah yake ba wasu. To akan tsinci wasu maganganu masu muhimmanci a cikin maganganunsu a kafa hujja da shi. Ko a yau da gobe ma ba laifi ba ne don mun yi, in dai ba maganganu ne wanda suke sun saba shari'a ba. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان الثوري عن عبد الملك بن عمير قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد: على كل شيء ما خلا الله باطل. وكاد أمية بن أبي الصلت أن يسلم. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi da Imam Tirmidhi. Manzo Allah yana ba da labari cewa mafi gaskiyar magana a cikin waƙa wanda wani mawaƙi ya faɗa shine ma abin da wannan mawaƙi Labid bin Rabi'a al-Amiri ya faɗa. Kun ga dama muna kafa hujja ne akan shin annabi yana amfani da wasu kalmomi da mawaƙan zamanin shi suka faɗa. Duk waɗannan waƙoƙin da suke waƙoƙi ne masu kyau, ba waƙoƙi ne masu ainihin wato illa a shari'a ba. To yana amfanuwa da wannan hikimomi nasu da suke faɗa. To shine a sai yake cewa maganar da wannan mawaƙi ya faɗa, Labid, ya ce: ala kullu shay'in ma khala Allah batilun. Ka duba, a cikin waƙa yake faɗa, ya ce ku saurara, duk wani abin da kuka sani in ba Allah ba batilun, mai iya ɓaci ne. A cikatan waƙar: wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Duk wata ni'ima da ka sani, kowace ni'ima ce, in dai ba ta aljanna ba ce, la mahala, ba makawa, za'ilun, wata ran za ta kauce, za ka neme ta ka rasa. Kaga wannan magana ce mai kyau, magana ce wadda babu wani illa a ciki. To annabi ya yi amfani da wannan kalma din ya yi magana, har ma aka ce wato Umayya ibn Abi Salti ya kusa ya musulunta da ya ji wannan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shi wannan Labid ibn Rabi'a yana cikin manya-manyan mawaka, ya riski lokacin wato jahiliya, tun lokacin da babu musulunci, wato tsohon mutum ne. An yi rayuwa da shi lokacin da babu musulunci, sannan kuma daga baya ya musulunta. To sha'iri ne mukhdarimi kenan. In an ce sha'irun mukhdarimun a larabci, wato mawaƙin da yake ya riski ɓangarorin guda biyu, lokacin musulunci, lokacin jahiliya qabla islam, sannan da musulunci ya zo kuma ya musulunta. An gane ko? Ya musulunta shi da mutanensa, kuma musuluncinsa ya yi kyau ƙwarai da gaske. An ce ya yi kyau don akwai wanda musuluncinsu baya kyau, in sun musulunta ruwa suke komawa.
Mutum ya musulunta sai tsundum ya daɗa koma ruwa kuma. Amma bayan ya musulunta bai yi waƙa ba shi Labid ibn Rabi al-Amiri. An gane ko? Aka ce yaya baka yin waƙa ya Labid? Yace yakfini al-Qur'an. Yace Qur'ani ya ishe ni. Yace ni da ina waƙe-waƙe ne saboda ban da Qur'ani, yanzu ko na zo na samu Qur'ani, ai na samu shagali. Yace na shagaltu da Al-Qur'ani, kuma gaskiya ne. Duk wanda ya samu Qur'ani ai ya samu aiki har ya mutu. Hai ƙwarai da gaske, kullum bin sa ake yi, ba a gajiya da bin sa, kullum kullum. Da kuma rayuwa ta yi kyau kenan, kullum kana da mu'amala da maganar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai wani malami na, Allah ya masa rahama, ya rasu, wanda hannunsa ne karatun allo. To haka in mun zo wani lokaci muna yara muna bayar da hadda. To idan ya zo muna ba da hadda zai riƙe allo, allon sai ya karɓi allon sai ya jingine shi sai ya ce karanta. To yana gyangyaɗi. To sai nake gani yaya zan zo ina ba shi hadda yana yin gyangyaɗi, to kenan ma wataƙila baya jina. Da gangan haka wani abu irin ɗabi'a ta ɗalibai, sai mutum ko in ka zo ayar sai ka ɗan kaf sai ka tsaya, ko kuma ka shiru, ko kuma ka shiga wani wurin. Kana gocewa sai ya buɗe ido ya ce ba haka ba ne ba, yana ji. Saboda malam Ƙur'ani ya zama masa jiki, haske yake da shi mutumin nan, yana cikin ni'imar imani masha Allah alaihi. Ƙur'ani ne Ubangiji Allah ya bashi. To me yasa ya zama to haka? Yana gyangyaɗi ma kai kuskure yana sai gabar ya tashi, saboda ya saba da shi, ya zama masa kamar ruwa a baka. To akwai wanda Allah ya musu wannan baiwar, kuma baiwa ce Allah ya taimake ka kullum kana karanta Qur'ani. Akwai wanda fa in ba bai yi wuridinsa na karatun Qur'ani ba, wallahi baya iya bacci, firgita yake ta yi, far sai tashi, saboda abin da ya sa dan abin da ya saba yana yi na wuridinsa na Qur'ani a ranar bai yi ba, so dole sai yayi ya samu nutsuwa. Akwai wanda kuma daga Ramadan sai Ramadan, yayi ƙwarai kuwa, in ka ga ya ɗauki Qur'ani yana karantawa to watan Ramadan ne ya zo. Idan watan Ramadan ya tafi shi ma ya tafi. Suna nan su ma ubbadu Ramadan kenan, masu bautan watan Ramadana. Allah kiyaye mu. So wannan fa'ida ce jama'a ya kamata mu fahimta. Shi kuma Umayya ibn Abi Salt da aka faɗa a cikin hadisin, kun lura ga sunan shi ko? Wa kada Umayyatu ibn Abi Salt an yuslima. Mutum ne wanda yake wato tun a lokacin jahiliya yana bautar gumaka, afwan, yana bauta irin tasa ta wace ba bautar Allah ba, tun da kafin ya musulunta ne a lokacin jahiliya ne. Ya riski musulunci amma bai imani da musuluncin ba, bai yadda da musulunci ba. Lokacin da aka je yaƙin Badar aka kashe kafirai, sai da ya nuna gabarsa da ƙiyayyarsa da baƙin cikinsa, don me za a je a kashe masa 'yan uwa mushrikai. Akwai wani abu da aka yi ana ce da shi Hisaru Ta'if, da aka je aka kewaye garin Ta'ifa gaba ɗaya shekara ta 9 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin ya mutu. Imam al-Mawardi yana faɗa cewa Annabi shi a karan kansa Allah ya haramta masa yin waƙa, saboda ayan nan da Allah ce ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Da Allah ya ce wa ma yanbaghi lahu, bai dace gare shi ba, kaga an hana shi kenan. So Annabi baya waƙa. Shi yasa ya ce Qur'ani wa ma huwa bi qawli sha'ir, ba maganan mawaka ba ne. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الأسود ابن قيس عن جندب ابن سفيان البجلي قال أصاب حجر أصبع رسول الله صلى الله عليه وسلم فدميت، فقال هل أنت إلا أصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. جندب ابن عبد الله ابن سفيان البجلي العلقي كان هو العلقي أبو عبد الله.
Ana danganta shi zuwa ga wato kakan shi, shine Jundub ibn Sufyan. Ya zauna a ƙasar Kufa, kamar yadda kuma ya zauna a ƙasar Basra, a garin Basra da Kufa kai. Shi ya ruwaito mana wannan hadisin cewa wata rana dutse ya faɗi akan hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan yatsarsa, dutse ya fasa wa manzon Allah hannu, yatsar shi. Duk da cewa matsayinsa na annabi ne, manzo ne, amma bai hana ya ji rauni ba. Kamar yadda akwai lokacin da dabbarsa ta yi tutsu da shi ya faɗi, shi manzon Allah. Ana fahimta? Yawwa. Kuma ya ɗan ji rauni har ya ji ciwo ma, har aka yi ta gaishe shi akan tutsun da dabban nan ta yi ta kada shi. So yana iya faɗuwa, sannan yana iya jin ciwo, kamar yadda wani hadisi ya nuna cewa dutse ya faɗi akan hannunsa ya ji ciwo, ya fasa masa hannu, kuma yana yin ciwo, yana yin zazzaɓi, yana rashin lafiya. A je a gaishe shi, rashin lafiya kuma mai tsanani. Idan ya zo yin zazzaɓi ana ɗora masa na mutum biyu ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya samu rauni a ɗan yatsansa har jini ya yi ta zuba. To shine yake gaya wa yatsan shi fa da kansa, ya ce ke wannan 'yar yatsa ta, ai ke ba komai ba ne face kawai 'yar yatsa ce da aka zubar da jininta. Hal anti illa usbu'un damiti, damiti daga addamu ne. 'Yar yatsa ce kurin aka zubar da jininki, ma'ana ki haƙuri, ke ba komai ba ne ai. Shi tawazu'unsa yake gaya wa kansa da kansa. Amma ki sani cewa wa fi sabilillahi ma laqiti, abin da ya same ki na wannan jini da wannan rauni fi sabilillahi ne, ta hanyar Allah ne. Ma'ana yatsa ta sai daga yake gaya mata, shi ya ke wannan yatsa ai ba wani abu ba ne face an ji miki ciwo, jininki ya zuba, amma dan Allah ne jininki ya zuba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗin wannan, wa fi sabilillahi ma laqiti. To wai me hikimar kawo wannan hadisin a wannan babin? To wasu malamai suna kawo shi ne kamar yayi kama da waƙa. Hal anti illa usbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. In kun lura wazanin abin kamar iri ɗaya ne, ta ƙare da ƙafiya na ta. Hal anti illa usbu'un damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. To shine wasu suke ganin kamar annabi ya faɗi waƙa. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Amma ya faɗi wannan kalmar ne don tasliya, rarrashi. Yawwa, rarrashi, rarrashin ita wannan yatsa tasa. Amma annabi baya waƙa sallallahu alaihi wa alihi sallama. Zance mafi inganci cikin maganganun malamai ba mawaƙi ba ne. Wannan hadisi yana nuna mana idan abu na wahala na duniya ya same ka, ka ɗauke shi abu mai sauƙi, ko ba ka ba ne? Kada abu ya zo ya dame ka, ya sa maka hawan jini, ya sa maka tashin hankali. Idan abu ya zo ka ɗauka duniya ce, zai iya wucewa. Ciwo ne ya same ka, zai iya wucewa. Ba wani abu ba ne, ya samu wani ma sama da kai. Matsala ce ka shiga, ka ɗauka zai iya shuɗewa. Abu ne na rayuwa, babu wani abu da yake dawwama ai, ba wani abu permanent. Komai yana wucewa, komai da ka san shi. Sannan hadisi yana nuna mana lalle duk wanda aka zubar da jininsa ta hanyar Allah, to wannan abun ai masa murna ne, ya ji daɗi. Kuma hadisi yana nuna mana ba laifi mutum ya yi wa kansa rarrashi, kamar kafarsa tana ciwo ya ce ke kafa ki haƙuri mana, ki haƙuri, ki dan warke in samu in je in ba Allah da ke. Wannan duka ba laifi, magabata suna yi. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الأسود بن قيس عن جندب بن عبد الله البجلي نحوه. Wannan wani hadisi, wata riwaya ce kawo makamancin wannan. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان الثوري قال أنبأنا أبو إسحاق عن البراء بن عازب قال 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 له رجل: أفررتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا عمارة؟ فقال: لا والله ما ولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن ولى سرعان الناس تلقتهم هوازن بالنبل، ورسول الله صلى الله عليه وسلم على بغلته، وأبو سفيان ابن الحارث ابن عبد المطلب آخذ بلجامها، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. Shi ma wannan ya kawo mana kissa ne akan abin da ya shafi wato yaƙin da aka yi na Hunain, ghazwat Hunain. Yace yana cewa mai riwaya yake faɗa shine Albara ibn Azib, ya ce yaya kun gudu ne kun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Hunain ya Aba Umara? Sai ce a'a wallahi manzon Allah shi dai bai juya baya ba duk wahalar da aka sha a Hunain. Kamar yadda muka yi bayani, lokacin da aka zo yaƙin Hunain, sahabbai sun yi alfahari da yawansu, suke cewa lan nughlabal yawma min qilla, yau dai ba za a rinjaye mu wai saboda mu kaɗan ba, ka yau muna da yawa, yau za mu yi lallasa su. Ba su nemi ƙarfi a wajen Allah ba a cikin maganganunsu, duk da cewa daman suna nema a wajen Allah ɗin, amma a cikin kalmominsu ba su nuna gajiya wasu cewa duk yawansu Allah ne zai ba su taimako ba, sai suke ganin yawansu ya kai su lallasa waɗannan abokanan gaba. Shikenan da suka zo wannan kwari na Hunain, suna gangarawa malam sai suka ji ruwan kibau, yanda ka san ruwan sama, ɗal ɗal, fau fau fau, kowa duk inda ka waiwaya sai dai ka ji harbi. Aka yi ta zubar da mutane da yawa. To duk da wannan yanayin da ake ciki, annabi bai je ko ina ba, yana nan. Amma sar'anun nas, yan gaggawa waɗanda ba su tsaya suka ga yaya ta kaya ba, sai suka juya a cikin sahabban ma. Shine Allah ya ce wa yawma hunainin iz a'jabatkum kasratukum. Ku tuna ranar yaƙin Hunain, yanda yawan ku ya burge ku, kuna ganin kuna da yawa, amma falam tughni ankum shay'a, yawan ku bai wadatar da ku da komai a wajen Allah ba. Thumma wallaytum mudbirin, kuka haɗu da abokanan gaba suka yi ta muku ruwan kibiya, sai gashi kun juya baya. To shine ake tambayan shi wannan, ake tambayan shin kun gudu ne, kun watse gaba ɗaya, kun tambayi kun tafi kun bar manzon Allah ko yaya? Yace a'a, annabi bai tafi ba, yana nan. Sannan amma an samu wasu 'yan gaggawa, ya ce sar'anun nas. Kuma daman haka ne, idan abu ya iya faruwa a cikin mutane, ko da abun nan watakila zai yi sanadin mutuwar wasu ne, wasu ba za su mutu ba. Akwai mutumin da da ya ji kayya kayya za ka neme shi ka rasa. Akwai waɗanda kuma gaskiya su suna tsayawa su ga wani irin taimako za su iya bayarwa, kuma wannan su ne mazan gaske. Yanzu abun tsoro ya zo, wani abu na tsoro ko na firgici, bai kamata a ce duk mu tashi mu watse mu gudu ba, ko ba gaba ne? Kamar misali yanzu, misalin wani ya zo ya zare bindiga yana ƙoƙarin zai harbi wasu, duk harbin da zai bi sai harbe mu gaba ɗaya a lokaci guda ba. To ko mun gudu ma dai dole zai kashe wasu ko? To in mun tsaya ma dai zai kashe wasu. To idan mun gudu, mutanen da zai kashe sai sun fi yawa sama da in mun tsaya mun yi kukan kura mun kai shi, saboda iya bindiga ce a hannunsa yana harba, mu kuma za mu yi kansa a haka ɗin mu tunkare shi. Kaga mun rage yawan ɓarnar da zai mana. Amma mutane ba su fahimci wannan ba, mutane ba su fahimci wannan ba. Gani suke yanzu da mutum ya cire bindiga sai a gudu, a gudu. To a gudun kuma kun juya baya, dole ku juya masa baya, kun ba shi dama target, shi ma ya bi ku da gudu ya ta harba, duk wanda ya harba ya kwantar. Amma in kun tsaya kun tunkare shi ba, sai ku yi maganin shi. So wajibi ne mutane su zamanto jarumai a cikin al'amuransu. Wani masallaci da asuba ana sallah, Sai gafiya ta zo za ta ratsa. Eh, liman yana ta zuba karatu, ashe karatun nan malam gafiya ta zo ratatatata, malam wanda ta fara bugan kafarsa tukunna shi ya fara ihu. Wallahi masallacin nan in gaya maka ya baje shi kansa liman din sai da ya canja wurin tsayuwa, saboda ai dole ya tsorata a karɓi kalla. Kayya kayya an ɗauka wani abu ne, wani ya zo za a halaka. Masallaci guda suka baje suka gudu, sai daga baya wani ya dana ce jama'a dawo gafiya ce, jama'a dawo gafiya ce, ce subhanallah gafiya ta baza masallata, gafiya ba. Saboda me? Saboda tsoro ne a cikin zukatanmu, tsoro ne a cikin zukatanmu, kuma ya kamata mu gyara. To shine wannan yayi amfani da wannan lafazin sar'anun nas, mutane yan gaggawa sun tafi. Yace kabila Hawazin kabila ce Arabiya mashhura, maharba ne waɗannan 'yan Hawazin ɗin, su ne aka je musu yaƙin. An gane ko? Yawwa, suna wato tsakaninsu da Makka tafiyar dare 3 ne. To su ne suke ta harban mutane, suke ta harban sahabbai. To lokacin da wannan mutane suka ga wannan harbi sai suka gudu. Amma wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala baglatihi, manzo Allah yana kan taguwarsa, shi bai je ko ina ba. Abu Sufyan kuma shi yana riƙe da taguwar, duk da sun ga ana ta harbin su suna tsaye ba su gudu ba. Akhidun bil jami'a, yana riƙe da linzamin taguwar annabi. A lokacin kenan Abu Sufyan ya musulunta. Abu Sufyan ya musulunta. A lokacin annabi yana cewa a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabi ba ƙarya ba, kuma ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Ni annabi ne ba ƙarya ba ne, kuma ni dan gidan Abdul Muttalib ne, ma'ana babu gudu babu ja da baya. Yana da rarrashin sa, yana nuna musu tsayawa su kafu su tsaya. To malin shahid dalilin kawo wannan hadisin shine shi ma idan kun lura da yadda zancen yake, a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, kaga ya kare da kafiyar ba. To ita waƙa daman tana karewa da kafiya wasu daga cikin waƙoƙi misali. To sai ake kawowa kamar misalin annabi yayi waƙa, amma kuma dacewa ne, coincidence ne, ya faɗi magana ne amma ba wai ya faɗe ta da zimmar yin waƙa ba. Kuma kai ma yau da gobe za ka iya faɗin magana sai a ɗauke ta kamar waƙa ne, amma ba waƙa ba ne ba. A wata riwayar wani tambaya yake cewa, yake tambayan Barawo ya ce kun gudu kun tafi kun bar manzo Allah kun ruga da gudu ne? Sai ce a'a. Wannan yaƙi na Hunain an yi shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bara yayi rantsuwa ya ce wallahi ba guduwa akai ba, kaji kaji abin da ya faru. Manya manyan sahabbai duk suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an yi harbin su kwanta ba su gudu ba. Wasu kaɗan ne daga cikin mutane sur'anun nan suka tafi, daga baya kuma suka sake dawowa. Alhamdulillah a ƙarshen yaƙin dai musulmi ne suka ci nasara akan su Hawazin ɗin. Kuma manzo Allah ya tabbata bai ja da baya bar shi da Abu Sufyan tunda suna tare a wannan lokaci din. Kuma annabi yana tabbatarwa shi manzo ne ba ƙarya ba, ko wani ya ƙaryata shi ma shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Saqif da Hawazin su ne suka yi tarayya akan bari su yaƙi annabi sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar jagorancin wani shugaba daga cikin shi ne ana ce da shi Malik ibn Auf. Sun taho da matansu in gaya maka lokacin yaƙin, da ƙabilu duk suka taho da kai har da dabbobi da suka zo za su yi wannan yaƙin. Suka ɗebo matansu, suka ɗebo dabbobinsu da ainihin wato dukiyarsu gaba ɗaya. Amma abin mamaki gaba ɗaya yawan su 30 ne, su 30, amma suna jin ƙarfin bari su zo su yaƙi kashe annabi da sabon annabi. Shi kuma manzo Allah lokacin ya fito da shi da sabonsa mutum 1,200, kamar yadda malamai suke faɗa, ai ba wannan 12,000 kai. To kaga wannan ai ba ma magana. To wannan yawan ne da sabbai suka gani, su 12,000, waɗancan su 30. Haba, ai yau za mu, kamar yau za mu musu Kamun kazar kuku kenan. To sai Allah ya nuna musu ayya, ai nasarar yaƙi ba da yawan mutane ba ne. Yasa kar wani ya ɗauka cewa ai muna da yawa su kaɗan ne. A'a, ku dai ku nemi taimakon Allah kurum. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثنا ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة في عمرة القضاء. من ذا الله يشيغ مكة أو عمرة da ake cewa umratul qada, umra ce da yayi ta taramko a sulhul hudaybiya kenan, shekara ta 6. Kafirai ne suka hana shi zai shiga Makka yi umra, to bai samu dama ba, sai ya dawo dan ya mayar da wannan umra da aka hana shi zai shiga yayi. Kujiwa a matsayinsa haifaffen Makka, a matsayinsa na manzan Allah, kuma ya zo zai shi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zo zai shiga Makka zai umra, wai a hana shi. Kuma ya haƙuri a shekarar da aka hana shi din, ya haƙuri. Sai daga baya kuma ya zo zai rama ta, shine ake ce da ita umratul qada, umratul qada. To ya zo a tare da shi akwai Ibn Rawaha, wa Ibn Rawaha yamshi bayna dai Abdullahi ibn Rawaha yana tafiya a gabansa. Fa huwa yaqulu, to Abdullahi ibn Rawaha da mun kun san mai waƙa ne, mawaki ne, yake faɗa khallu banil kuffari an sabilihi al-yawma nadribkum ala tanzilihi darban yuzilu al-hama an maqalihi ko an maqilihi afwan wa yuzhilu al-khalila an khalilihi. Wannan waƙa ce Abdullahi bin Rawaha ya faɗa. Wa fi haramillahi taqulu, shine sai yake cewa faqala lahu Umar ya ibn Rawaha bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa fi haramillahi taqulu shi'r. Faqala sallallahu alaihi wasallam khalli anhu ya Umar falahiya asra'u fihim min nadhi an-nabl. Abdullah bin Rawaha yana gaya wa kafirai tunda manzo Allah ya zo zai shiga, sai yake mai da masu martani da waƙa. Khallu banil kuffari a an sabilihi, kamar yana ba da labari kafirai su ba da wuri ko sun ba da wuri akan su ba manzo Allah hanya ya wuce. Al-yawm nadribukum ala tanzilihi, yau za mu yaƙe ku ala tanzilihi. Kalmar tanzil tana nufin daga nuzul ne, makanu tanzil, wato wurin da aka saukan masa da alƙur'ani da dalili kuma da hujja. Za mu muku dukan da darban yuzilul hama an maqilihi, dukan da yake kawar da, yake sauke kai daga mazaunin shi. Kalmar yuzil, yuzhib, kawar da abu da nesanta da shi daga mazauninsa. Wato kamar irin mutum yana, idan misali mutum yana gyangyaɗi, kaga kan asalin kan mutum haka yake ko? To yana gyangyaɗi ba yana haka ba? To za mu muku dukan da kamar kuna gyangyaɗi ne, ma'ana in mun sare ku, mun sare wuyanku, wuyan zai naɗe haka. Wato sai kamanta, tunda mawaƙi ne shi, sai kamanta waƙan, wato kalmar da zai faɗa ɗin, za mu sassare ku kamar za a ga kamar kuna gyangyaɗi, ashe wuyanku muka sare ba gyangyaɗi kuke ba. Kalmar makil daga ƙailula ne ai, an gane ko? Alƙailula kuma a larabci shine annawmu ba'da zuhri, bacci bayan azhar. Inda Allah ya ce yan aljanna ma suna yin ƙailula, kuma an ce an samu dama ana so a rinka yin ƙailula, yana ƙara mutum lafiya kuma yana ba shi damar ya tashi da daddare ya ibada, wanda yake yin bacci da rana in yana da wadataccen lokaci. Lalle ne kai ƙoƙari ka dan samu awa ɗaya awa biyu da za ka ɗan kwanta ka yi bacci da rana, yana ƙara mutum karsashi, ba za a gan shi cikin gajiya ta ba inda ya samu ya yi bacci da rana. To ya ce wa yuzhilul khalila an khalilihi, kuma zai rafkanar da aboki daga abokin shi. Badadi almar alkhalil a larabci alhabib, masoyi. Umar ya ce kai kana gaban manzon Allah kake waƙa, kuma a haramin Allah, shine ala tanzilihi din, wato da yake cewa za mu doke ku, za mu yaƙe ku, za mu sare ku.
Inda aka saukar da Qur'ani, kaga ya Makka ne, a harami ne ma. Yace kuma a harami, kuma a gaban Annabi. Umar kenan yake masa fada. To kun ga fa hatta mawaƙan da suke waƙa a gaban Annabi din, sahabban akwai waɗanda fa su ne musu inkari. Hassan bin Sabit ɗin nan ya zo yana yin wannan waƙar, haka dai babu wani magana na cin mutunci ko ɓatanci a ciki, amma wata ran ya zo yana yi a masallaci, Umar sai da ya mai magana, ya ce ya za ka zo kana mana waƙa a masallaci? Wannan fa waƙar mai tsarkin. Sai da Umar ya musu magana. Yanzu dai ga hujja nan kuna ganin Umar ya yi wa Abdullahi bin Rawaha, ya yi challenging ɗinsa, inda waƙa wata aba ce da musallam an miƙa wuya ana ganin addini ce ita, da yadda wasu suka ɗauke ta a matsayin addini. To kaga ga Umar yana inkari, duk da cewa Annabi ya tabbatar da shi, bai nuna kuskuren shi ba shi mawaƙin. Amma ina so ku gane abin ba wai wani abu ne musallam da za a miƙa wuya a ɗauke shi shine ma asali ko tushe ba. Ya yi wa Hassan bin Sabit magana, sai Hassan ya ce da shi, to na yi waƙan nan a gaban wanda ya fi ka kuma bai hana ni ba, kai ne za ka hana ni? Yana nufin na yi ta a gaban manzon Allah ma sallallahu alaihi wa sallama. To Umar in an yi yana ɗan zungura, shi kamar dai baya son ma waƙan ne kawai. Umar ibn Khattab shine manzon Allah yake ce da Umar, khalli anhu, ka ƙyale shi ya Umar. Wannan kalmomin da yake faɗa, falahiya asra'u fihim min nadhi min nadhi nabl. Wallahi wannan waƙar da yayi din shi Abdullah bin Rawaha ta fi tasiri, ta fi saurin shigar su sama da wato ka musu yayyafi da kibiyau da kibau da kibiyoyi. Annabl nadhi yayyafi, annabl kibiyoyi. Ma'ana ashe wannan waƙoƙin suna da tasiri ga kafirai idan ana ainihin wato miƙa musu su. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Umar, ya ce wato ya ƙyale shi, ya bar shi Abdullahi bin Rawaha. To wannan kenan. Qala haddathana Ali bin Hujr qala haddathana Sharik an Simak bin Harb an Jabir bin Samura qala jalastu an-nabi sallallahu alaihi wasallama akthar min 100 marra. Wannan yake cewa Jabir bin Samura, na zauna da man Samura, na zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sama da 100, zama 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 ya fi 100. Wa kana ashabuhu yatanashaduna ash-shi'ra wa yatadhakaruna ashiya'an min amri al-jahiliya. Sahabban Annabi wasu daga cikin su suna yin wannan waƙe-waƙe da muka faɗa a gaban Annabi, sannan suna tattaunawa, suna tuna lokaci na rayuwar jahiliya, lokacin da suka yi babu musulunci. Wa huwa sakitun, wanda Allah ya yi shiru bai ce musu komai ba, kenan ya amintu a yi wannan. Wa rubbama tabassama ma'ahum, wani lokacin ma in sun faɗi abin sai yi dariya tare da su. Hadisin sahihi ne, rawahu Imamun Nasa'i. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أشعر كلمة تكلمت بها العرب كلمة لبيد، على كل شيء ما خلا الله باطل. Mafi kyawun waƙa da Larabawa suka faɗa shine kalmar Labid ɗin nan da mun yi bayanin ta a baya, shine ala kullu shay'in ma khala Allah batilun, duk wani abu ba Allah ba to wannan abun fa batacce ne. Allah shine ma'ana zahiri, shine tabbas, shine mai dawwama. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا مروان ابن معاوية قال حدثنا عن عبد الرحمن ابن عبد الرحمن الطائفي عن عبد الله بن عبد الرحمن الطائفي عن عمرو بن الشريد عن أبيه قال: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم. عمرو بن الشريد ya ce daga babansa, ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, fa anshattuhu mi'ata qafiya min qawli Umayyah bin Abi Salti as-Saqafi. Sai da na rera masa kafiya kafiya, waƙa ta kai 100 mai kafiya. Yace kullama anshattuhu baitan qala li annabi sallallahu alaihi wasallama hi. Duk lokacin da na yi masa baiti ɗaya, in ya ji sai ya ce ƙaro. An gane ko? Hatta anshattuhu mi'atan, yani baitan, sai da na masa waƙa baiti baiti 100. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallama in kada la yuslim. Yace ai saura kaɗan mai wannan waƙa ɗin ya musulunta, amma bai musulunta ba, kamar yadda muka faɗa. Wani hadisin Muslim ne ya rawaito shi da Ibnu Majah Da Tirmidhi. Wannan yana nuna mana shi annabi yana sauraron su kenan. Suna faɗa ɗin yana sauraron sallallahu alaihi wa sallam. قال حدثنا إسماعيل ابن موسى الفزاري وعلي بن حجر والمعنى واحد. قال duk hadisin iri ɗaya ne kenan. قال suka ce حدثنا عبد الرحمن ابن أبي الزناد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع لحسان بن ثابت منبرا في المسجد. Annabi da kansa yana kafa wa Hassan bin Thabit, mawaƙi ɗin nan. Hassan bin Thabit mawaƙi ne cikin mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kafa masa ainihin wato minbari, ya qumu alaihi qa'iman, yana mai tsayawa, yufakhiru a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yana tsayawa a matsayin manzon Allah, yana yin bayani akan matsayi da girman Annabi, shine yufakhiru. Yana nuna wa kafiran duniya cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya isa, ya kamata ku san kimarsa, ku san darajarsa. To kun ji mawaƙan gaskiya, su addini suke karewa. Aw qala yunafihu ko yufakhiru ko yunafihu, ana nufin yana ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin sa. Ya qul sallallahu alaihi wasallam inna Allah yu'ayyidu Hassan bi ruhil qudus, lalle Allah yana taimakon Hassan da mala'ika Jibril, shine ruhul qudus. Ma yunafihu aw yufakhiru an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar yana ba da kariya ko yana bayani akan girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa, to Jibrilu yana taimakon shi Hassan ibn Sabit. So kun ga wannan yana nuna mana ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wasu daga cikin waɗannan mawaka waɗanda suna faɗin maganganu masu kyau don ba wa addinin Allah kariya. Yaushe yasa muka yi bayani, in dai waƙa babu kiɗa a cikinta, babu cin mutunci ko kuma ɓatanci ga wani musulmi, to wannan ba laifi ba ne dan an yi ta. Kiɗan nan illa ne, kiɗan nan illa ne. Yanzu yawancin mawaƙanmu da suke faɗan maganganu masu kyau, inda babu kiɗa a ciki, to zai ba da dama a ainihin wato rinƙa sauraron su, manyan mutane masu mutunci su rinƙa saurara. To amma yanzu ko an yi waƙar ma babu kiɗa, akwai wanda suke ɗauko kiɗan kuma su jona mata ai. Akwai anashid, Laraba suna da anashid, yan waƙe-waƙe na Laraba ina ana ce da su anashid, zaka jin su akwai daɗi, babu laifi dan mutum ya saurare su, amma ba a so mutum ya ɓata lokaci a kansu. To amma in akwai waƙa, in dai akwai kiɗa a ciki, to shi ma bai halatta ba. To sai hadisin ƙarshe, shi kuma isnadi ne kawo don ƙarfafa abin da ya gabata. قال حدثنا إسماعيل بن موسى وعلي بن حجر قال حدثنا ابن أبي الزناد عن أبيه عن عروة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. To wannan shine iya dan abin da Imam Tirmidhi ya kawo a cikin wannan babi da ke magana akan wato maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi alaka ko yake kama da waƙa. So a nan za mu dakata, sai wani sati sai mu dora akan kalamin sallallahu alaihi wasallam fi sama insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe, Ubangiji muke roƙo ya rangwanta mana, ya sa aljanna firdausi ita ce makomar mu, ya ji kan magabata.